Game da dokar a ƙayyade wasu hidimomi da suka shafi aure, to na san cewa akwai wata tsohuwar doka. Domin doka ce wacce aka yi ta tun a shekara ta 1988, wadda take yin bayani game da irin abubuwan da aka amince a yi da irin abubuwan da ba a yadda a yi su ba. Musamman idan aka duba sashe na 5 na wannan dokar, ya yi dogon bayani game da irin kayayyaki ko hidimomi da suka haramta da kuma waɗanda suka halatta. To amma dai kamar yadda aka sani, su dokoki walau na ƙasa ko na jiha, to sukan gamu da wato gyararraki, ko in ce sake dubawa daga lokaci zuwa lokaci. To shekara 36 kuwa abubuwa da yawa sun caccanja. Don haka duk dokar da ta tsufa haka to tana da buƙatar sake dubawa. Domin su dokoki akan so su kasance daidai gwargwadon yadda wato a zamani za su kyautata jin daɗin al'umma. Zuwa wannan lokaci mu dai wata buƙata ta sake duba wata doka ba ta gabata a gabanmu ba. Kuma ba ni da masaniyar an kai irin wannan buƙatar kuma ina ne. Alal haƙiƙa, doka a bisa yadda a ƙa'idar shari'a take, idan har ba kwaskwarima aka yi mata ko aka yi mata gyara ba, za ta kasance mai aiki. Amma idan an yi mata kwaskwarima da gyare-gyare an sake dubawa, to waɗannan gyare-gyaren wajibi ne a yi la'akari da su a wajen wato nazarin ita dokar. Ai kamar tsarin mulki ne. Ƙalubale na farko, tsabar yawan dokokin da muke da su a ƙasa da jihohinmu. Shi ne ya sa wajibi ne lokaci zuwa lokaci a riƙa tattara irin waɗannan dokokin guri ɗaya domin mutane su samu kundin da yake ɗauke da su gabaki ɗaya, su yi nazarinsa don su san su gabaki ɗaya. Ɗaya kenan. Ƙalubale na biyu, babu shakka akwai buƙatar wato faɗakarwa, kamar shi ake kira public relations kenan. To kaga ko dai mutum ne ya ba da shawara a yi, ko mutane a matsayinsu na wani group haka wato jimlatan, ko kuma a'a daga majalisa ne ko daga gwamnati ne, to tun a nan gurin ya kamata a ce ana sanar da al'umma ta hanyar yaɗa labarai sosai cewa ga doka mai kama kaza, iri kaza, mai amfanin kaza, wadda muke ƙoƙarin ta tabbatu a matsayin doka. Kaga a nan mutane za su sani.